الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أن uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa ni'imominsa waɗanda suke masu yawa a gare mu, wadda babbar ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana, wato sake haɗuwa da muka yi a wannan wato zawiya mai albarka, muka haɗu muke karanta wannan littafi mai albarka na wato a Jami'u Sahihi al-Bukhari, littafin hadisi. Allah ya amfanar da mu abubuwan da muke ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana yi ko? Za mu tashi a babu zakati ala zauji wal aitami fil hajri, babin da yake mana magana game da cewa wato mutum zai ba da zakkarsa, mutum in ya tashi ba da sadaka to ya samu ya ba da ita ga mijin mace. Misali in tana da miji to ta samu ta ba wa mijinta, in ta ba wa mijinta sadaka to yayi, ko zakka ce za ta fitar to in ta ba wa mijinta zakkar to ta yi. An gane? Wal aitami, ko mutum yana da marayu a ƙarƙashinsa, in ya tashi ba da sadaka to ya ba waɗannan marayun, ta isan masa ladan da zai samu in ya kai zakkar ko sadakar wani waje, to shi anan ma rirɓanye linki biyu zai samu. An gane? Na farko yana da ladan wato ƙaraba, sadar da zumunta. Na biyu kuma akwai ga ladan sadakar da ya bayar ko wato zakar da ya bayar. Fil hajri, ya zamo kuma wato marayun suna ƙarƙashin kulawar mace mata. An gane? Qalahu Abu Sa'idin an Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Abu Sa'idin al-Khudri, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, ya faɗi wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن عمرو بن الحارث عن زينب امرأة عبد الله رضي الله عنهما، daga sayyidatuna Zainab matar Abdullahi bin Mas'udin, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Qala, yake cewa fa zakartuhu li Ibrahima, yace sai na faɗi wannan magana ga Ibrahimun Nakhai. Fa haddathani Ibrahim, Ibrahim ya zantar da ni an Abi Ubaidata, daga Abu Ubaida, an Amr bin al-Harisi, an Zainab imra'ati Abdullahi, daga Zainabu matar Abdullahi, bi mislihi, misalin wannan hadisin da muka karanta a baya, sawa'an, daidai da daidai. Qala, take cewa kuntu bil masjidi, na kasance a masallaci, inji sayyidatuna Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud. Fara'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, tace sai naga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala, manzon Allah yake cewa tasaddaqna walau min wuliyikunna, ku ba da sadaka ko da da kayan yarinku ne, kayan awarwaranku ne, dan kunne, wato munduwarku, an gane, sarƙoƙinku, wato yarinku ne, ku ba da sadaka ko da ita ne. Wa kanat Zainabu tunfiqu ala Abdullahi, sayyidatuna Zainab matar Abdullahi bin Mas'udin ta kasance tana ciyar da Abdullahi dan Mas'udin wa aitamin fi hijriya, tana da wasu wato marayu da suke a ƙarƙashin ta, ita ce take da nauyin su, ma'ana ita take ɗaukar nauyin su. Fa qalat li Abdullahi, sai ta ce da Abdullahi, sal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayajzi anni an unfiqa alayka wa ala aitamin fi hijri min sadaqati. Tace ka tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu ya isa min in ciyar da kai, sannan in bawa in ciyar da marayun da suke a ƙarƙashin kulawata, su ma in ciyar da su daga wannan in zan bada sadaka ko in zan bada zakka, ya isa min? Faqala, tace ka tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan matsala. A sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sali anti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke zaki je ki tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ni ba. Fantalaqtu, sai tace sai na fita wato ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa wajadtu imra'atan min al-ansari, tace sai na samu wata mace daga wato wata mace daga matan Madina, alal babi, tana tsaye a bakin ƙofar shiga gidan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Halatu ha misul hajati, ita ma abin da ya kawo ta irin abin da ya kawo ni shine abin da ya kawo ta, ma'ana buƙata ta irin buƙata ta. An gane? Famarra alaina Bilalu, tace muna zaune sai ga sayyidina Bilalu ya zo mana. Fa qulna, muka ce salin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ayajzi anni an unfiqa ala zawji wa aitamin li fi hijri.
Ki tambaya mana manzon Allah, ka tambaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa a wato ya isan muni in ciyar da mijina da marayun da suke a ƙarƙashin kulawata, ya isan min idan wato ya isan min a cikin ba da sadaka ko zakka. Qulna, muka ce da shi, la tukbir bina, kaka ce mun mu ne a bakin ƙofa, kaka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce mu ne muka zo. Fa dakhala sayyidina Bilal, sai ya shiga, fa sa'alahu, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, manzo Allah sai ya ce, man huma, to su waye a bakin ƙofar? Qala, sai sayyidina Bilal ya ce, Zainabu, Zainabu ce. Qala, manzo Allah sai ya ce, ayyu zayanibi, wacce ce a cikin Zainabobi? Domin akwai Zainabobi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mace mai suna Zainabu, Zainabu tana da yawa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sai ya ce, to wacce daga cikin Zainabu din? Qala, sai sayyidina Bilal ya ce, imratu Abdullahi, matar Abdullahi bin Mas'ud. Qala, manzo Allah ya ce, na'am, eh, idan mace ta ciyar da mijinta ko ta ciyar da wasu marayu da suke a ƙarƙashin kulawarta, to ya isan mata wato sadaka. In ta ba da su a matsayin ciyar a matsayin sadaka, to ya isan mata. Laha ajrani, manzo Allah ya ce kai bari ma tana da lada guda biyu, ajrul qarabati wa ajrul sadaqati, ladan sadaka da ladan zakka, ma'ana ladan zumunta da ladan ba da sadaka. An gane ku? Tana da lada guda biyu. Na farko ta ba da, ta sadar da zumunta, na biyu kuma ta ba da sadaka. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا عبدة عن هشام عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة قالت، سيدتنا زينب diyar Ummu Salama take cewa, qultu, nace, ya Rasulullahi, aliya ajrun, ni ina da lada, an unfiqa ala bani Abi Salamata, in ciyar da ƴaƴan Abu Salamata za a bani lada? Inna ma hum baniya, su ma fa ƴaƴana ne, kamar ƴaƴana ne. Faqala, manzo Allah sai ya ce da shi, anfiqi alaihim, ki ciyar da su, falaki ajru ma anfaqati alaihim, za a baki ladan abin da kika ciyar da su. An gane? Za ki samu ladan wato abin da kika ciyar da su. Babu qaulin lahi ta'ala, babu faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal wato wal a ƙarshe wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah. To wa fi riqabi, cewa mutum ya samu in zai ba da zakka to ya ba wa makusantansa, ƴan uwansa, su masana daga cikin wanda zakka ta waje ba a kansu. An gane? Tun daga cikin waɗanda suke masu karɓar zakka, masu cin zakka. Wal garimi ne, ko wanda ba shi ya mai nauyi. An gane? Wa fi sabilillah, haka na a cikin ɗaukar kalmar Allah. Wa yuzkaru an Ibn Abbas, an ambata daga Abdullahi dan Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dare su, yu'tiqu min zakati malihi wa yu'di fil hajj. Mutum ya samu ya yanta daga zakkar dukiyarsa, ya yanta bawa daga zakkar dukiyarsa, kuma ya ba wa yu'di fil hajj, kuma ana ba da ita a cikin ibadar aikin haji, ita zakka din. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri yake cewa, in ishtarahu abahu min zakati jaza. Idan mutum ya je ya siyo babansa, babansa bawa ne, sai ya je zai fidda zakka, sai ya je ya ɗauki kuɗin ya je ya siyi babansa da wannan abin da zai bayar a matsayin zakka ɗin, to ta isan masa, ya ba da zakka. An gane? An fahimta? Yana ya ba da zakka kuma wato ya siyi babansa, da zarar siyan baban nasa to ya zamo yantacce. An gane? Idan mutum ya mallaki, ya siyi babansa, babansa bawa ne ya siya, to daga sanda aka ya ba da kuɗi cinikin ya zarce, to uban nan ya zamo ɗa. An gane? Haka na idan mutum ya sai ɗansa, ɗansa bawa ne, an kama shi matsayin bawa, yana can yana bauta, ya sa kuɗi ya je ya siyo shi, to shi ma yana siyan shi ya zamo ɗa. An gane ku? To shi ne aka ce to jaza, cinikin ya isa, ya isa kuma ya matsaya a matsayin zakka. Wayuɗi fil mujahidina, sannan kuma ana ba da sakamakon, ana ba da zakka a cikin waɗanda suka tafi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, shine mujahidai. Wallazi lam yahujja, sannan ana ba wanda bai je bai aikin hajji ba, a bashi dan ya je shi ma ya je ibadar aikin hajji. An gane? Summa tala, sannan ya karanta wannan ayar, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. An gane? Al ayata, karanta aya har zuwa ƙarshen ta. Ita sadaka, zakka, Ta tabbata ga waɗanda suke fakirai, wal masakin da miskinai, wal amilina alaiha da wanda suke yin aiki a kanta, wa fi riqabi da wanda suke wato ƴan uwa su ma ana ba su daga zakka, wal garimina da wanda ba shi ya mai nauyi, wa fi sabilillah haka na a cikin yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah ita ma ana ba da wato zakka. An gane? Yawwa. Fi ayyaha a adaita a jaza'ata, duk a cikin waɗannan da aka lissafa duk wanda ka ba to ya isan maka. An gane? Wanda duk ka ba to ya isan maka. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna Khalidan ihtabasa adra'ahu fi sabilillah. Cewa sayyidina Khalid bin Walid ya tsare, ma'ana ya hubusta silkensa a cikin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Ya sanya silkensa ya zamo hubusi a yi amfani da shi wajen yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Wa yuzkaru, an ambata an ibn abi an abi lasin daga abi lasin hamala nan nabi sallallahu alaihi wasallam ala iblis sadaqati lil haji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke mu akan raƙumi da aka bayar saboda zakka. Ya ɗauke mu akan sa muka je muka yi aikin haji. An fahimta? Muka je muka yi me? Aikin haji. Shi yasa za a mutum raƙumin da aka bayar da shi a matsayin zakka, to za ka iya hawan shi kai tafiya ka je kai wani aikin jihadi ko kai yaƙi, ka gane, ko ka tafi aikin hajji, ko an fahimta ko? Yawa, shi da abin da ake nufi. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بصدقته. من قال صلى الله عليه وسلم يا أمرني da zakka. Faƙila aka ce ma'ana Ibnu Jamilin ya ƙi ya ba da zakka. Wa Khalid bin al-Walid da sayyidina Khalid bin al-Walid wa Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib duk sun ki ba da zakka. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yanqimu Ibnu Jamilin illa annahu kana faqira. Yace Ibnu Jamilin bai ki ya ba da zakka ba sai ko shi da ma ai talaka ne, mabukaci ne, me yake da shi balantana ya ba da a matsayin zakka. An gane? Fa agnahu Allahu wa rasuluhu, Allah tabaraka wa ta'ala ya wadatar da shi, Allah tabaraka wa ta'ala da manzansa suka wadatar da shi, sun wadatar da shi. Wa amma Khalidu, amma Khalid bin Walid, fa innakum tazlimuna Khalidan, ku ɗin nan ai kun cuci Khalid. Ya za ku je ku ce za ku tambaye shi ma ya ba da zakka? Fa qadita basa adra'ahu wa atudahu bi sabilillah, alhali kun sani cewa ya wato hubusta silkensa da wato kayan yaƙin sa a cikin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala, ba da shi ma balantana duk abin da yake da shi ai ya riga ya ba da shi a matsayin hubus. Wa amma Abbas, amma Abbas bin Abdul Muttalib fa amru Rasulullahi, shi ai ammin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam, fa hiya alaihi sadaqatu. To ita ma zakkar da aka ce ya ba da din, to an gane, to ta koma masa a matsayin zakka. An gane? Ita ma zakka wa misluha ma'aha, ma'ana ta tabbata tashi ce ne ko ya fidda ita, ita shi kansa zai bawa ita. An gane? Wa misluha ma'aha, sannan kuma misalin sama, misalin ta ma za a ƙara bashi ita tare da shi. An gane? Za a ƙara bashi misalin ta, a ƙara bashi ita. Ta ba Ibnu Abi Zinadi an abihi wa qala ibn Isaqa an Abi Zinadi, ita ce hiya alaihi, ita ta tabbata a kansa, wa misluha ma'aha, ko misalin sama a tare da ita, misalin ta ma a tare da shi. Wa qala ibn Jurayj, ibn Jurayj ya zo huddistu anil A'raj bi misli, an zartar da ni hadisi daga A'raju, shine Abdurrahman bin Hurmuz al-A'raj, bai ruwaya daga Abdurrahman Abu Huraira misalin sa. Babul istifafi anil mas'alati, babun da yake mana magana game da cewa mutum ya kame ga barin roƙo, ba so mutum ya zama ko da yaushe yana roƙo bani ban. An gane? Hasan Abdullah bin Yusuf akbarana Malikum an ibn Shihab an Ata ibn Yazid al-Laysi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu inna nasan min al-ansari sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'adahu. Cewa waɗansu mutane daga wato mutanen Madina sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama fa'adahu, manzo Allah sai ya ɗauka ya ba su. Sun je sun roƙi manzon Allah, manzon Allah ya ba su. An gane? Sun masu aluhu fa'adahu, sai ƙara roƙon manzo Allah sallama, manzo Allah ya ƙara ɗauka ya ba su. Sun masu aluhu fa'adahu, sai ƙara roƙonsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka ya ba su. Hatta nafi da ma indahu, har sai da abin da ke hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙare gaba ɗaya. An gane? Faqala manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ma yakunu indi min khairin falan addakirahu anku.
Yace duk abin da yake a wajena na wani dukiya ko na wani kuɗi ko na wani abin alkhairi, to ni ban ɓoye muku shi ba, duk sai da na ɗauka na baku shi. Ma'ana ba komai yanzu a hannuna, duk abin da nake da shi kun tambaye ni na ɗauka na baku. Wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kame ya ƙi roƙo, to Allah zai kamar da shi shi ma. An gane? Wa man yastaghni yughnihi Allah. Wanda ya wadatu, to Allah zai wadatar da shi. Wa man yatasabbar, wanda ya haƙura bai roƙa ba, yusabbirhu Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi ladan haƙurin. Wa ma udiya ahadun ada'an khairan wa awsa'a min sabri. Manzo Allah yake cewa ba a ba wani ɗaya ba kyauta wanda take mafificiya, an gane, wanda take mafi yalwa fiye da wato haƙuri. Duk abin da aka ba wa mutum na kyauta ko na alkhairi, to ba a bashi abin da ya fi haƙuri ba. In aka baka haƙuri, to an baka dukkan komai. An gane ko? Yawwa.
حدثنا أبو عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لأن يأخذ أحدكم حبله.
Manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina take ga ikonsa, ɗayan ku ya riƙi wato igiyarsa, fa ya taɗi ba ala zahari, ya je daji ya kirare ya ice ya ɗoro a bayansa, khairul lahu min an yati rajulan fa yas'alahu. Ya fi daga gare shi ya je ya samu mutum ya ce da Allah da annabi yana nema a dan taimaka min da abin da zan ci a gidana, yau babu abin da za a ci a gidana. An gane ko abu kaza, mutum ya je ta maula yana neman bara yana ci a taimaka masa. Mutum ya ɗauki igiya ya je daji ya je ya kirare ya dawo ya kawo gari ya siyar, an gane, a dan bashi daga wato ya siyar ya samu kuɗi ya je ciyar da iyalansa, ya fi a gare shi zai ci a taimaka masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A adahu aw mana'u, ya je ya roƙa, in ya je ya roƙa ɗin ma bai sani ba za a bashi ne ko za a hana shi ko. Sannan wanda yake roƙo baya da tabbas in ya je ya roƙa za a bashi, baya da tabbas in ya je, an gane, shine abin da ake nufi.
حدثنا موسى حدثنا وهيب حدثنا هشام عن أبيه عن الزبير بن العوام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ذا الله سلم yake cewa la li an ya'khudha ahadukum hablahu,
ɗayan ku ya riƙi igiyarsa, wa ya'tiya bi uzmatil hadabi, ya je ya ƙunshi na kirare na itace, ala zahari akan bayansa ya kawo gari, wa yabi ya sai da ita, to fa yakuffa Allahu biha wajahu, Allah Tabaraka wa ta'ala zai kame fuskarsa da sababin wannan kirarin da ya je ya siyar, ya zo wato ya siyar din, Allah zai kame fuskarsa. Mana za mu karanta hadisi nan gaba, sai duk mutumin da yake roƙo ranar gobe alƙiyama zai tashi fuskarsa babu wani yanki na nama, babu wani, ba ko guntu na nama a fuskarsa, ma'ana duk fuskarsa ƙwarangwal ce saboda ƙashi. An gane, haka zai tashi ranar gobe alƙiyama. To ma'ana Allah zai kame fuskarsa, ya zamo fuskarsa ta samu ta ciko da nama, ta tsara da nama a fuskarsa saboda bai ji ya roƙa ba. An fahimta ko? Shine abin da ma'anar hadisin. Khairul lahu min an yas'ala nasa a adahu aw mana'u, shine abin da yake yafi gare shi ya je tambayi mutane, ya roƙi mutane, sun ga dama su bashi ko su hana shi. An gane?
حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري عن عروة بن زبير وسعيد بن المسيب أن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني.
Yace na je na roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya bani. Su masaltu fa adani. Na je na ƙara roƙonsa, manzon Allah ya ƙara ɗauka ya bani. Su masaltu fa adani. Na je na ƙara roƙonsa, manzon Allah ya ƙara bani. Shi Hakim bin Hizam ya ce ta roƙon manzon Allah yana bani. Su maƙala, manzon Allah ce ya Hakim, inna hazal mala khadiratun hulwatun. Wannan dukiya da kake ganin ta ba khadiratun, ma'ana tana da kyau a wajen gani, hulwatun kuma tana da daɗi a wajen ɗanɗano, ma'ana abu ne wanda yake kuɗi abu ne masu daɗi ko. Faman akhazahu bi sakhawati nafsin, wanda ya riƙe ta tare da baiwar ransa, ma'ana an bashi ana jin daɗi aka ɗauka aka bashi, shine abin da ake nufi buwika lahu fi, to Allah zai masa albarka a cikin ta. An gane? Wa man akazahu bi israfi nafsin, amma wanda ya karɓe ta tare da ɗage, kana hange hange, na ɗaga wuyanka akan abaka abaka abaka, an gane ko? Mutum yana to sai an ɗauka an bashi, ga abin da ya gani yana nuna kwaɗayi akan cewa sai an ɗauka an bashi, lam yubarak lahu fi, manzo Allah ya ce to ba za a sa masa albarka a cikin ta ba ko da an ɗauka an bashi, saboda me? Ba an bashi ba ne a san rai. An gane? Yawwa. Kallazi yakulu wala yashba'u, manzo Allah ya ba da misalin sa kamar mutum ne wanda ya ci ci koshi, yake ci amma wala yashba'u, baya koshi.
Shine misalin wanda yake daddage akan a ɗauka a bashi. An gane? Al yadul ulya khairun min al yadi sufla. Manzo Allah yake cewa hannun bayarwa ko da yaushe tafi hannun karɓa. Ko ka zamo ko da yaushe kai kake ɗauka kake bayarwa, yafi ka zamo kai za a ba. Koko Mala Abubakar, kullun ka ɗauka ka riƙa bayarwa shine yafi akan ka ce za ka zauna a riƙa ɗauka ana baka. An gane ko? Yawwa. A qala Hakimi yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, wallazi ba saka bilaki, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya Rasulullahi, la arza'u ahada, bazan ƙara karɓar wani abu a hannun wani ɗaya ba, ba a daka bayan ka shay'an, bazan la arza'u ahadan ba a daka shay'an, bazan ƙara karɓar wani abu a wajen wani ɗaya bayan ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta ufariqa duniya, har in rabu da duniya. Fakana Abubakar radiyallahu anhu yad'u Hakiman ila al-adai,
Sai na Abubakar sai ya kira Hakim min al-adai ɗin nan.
An gane? Hakim bin Hizam ɗin ya ce zo ya anshi kyauta, fa ya aba an ya qabala min,
ya ƙi zuwa ya karɓa daga gare shi, ya ce a bana buƙata.
Kyauta ce zai bashi amma ya nuna ba. Summa inna Umar radiyallahu anhu da ahu li yudiyahu.
Sayyidina Umar ma bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar shi ma ya kira shi ya ce zo bashi,
amma ya ƙi zuwa ya ansa. Fa aba, ya ƙi an ya qabala minhu shi, ya ƙi karɓo, ya karɓi wani abu daga gare shi. Fa qala Umaru, Sayyidina Umar yake cewa inni ushidukum,
ni ina shaidar muku
ya ku jama'ar musulmi, ya masharal musulmi, ya jama'ar musulmi, ala Hakimin, abisa Hakimu, anni uridu alayhi haqqahu,
na bashi haƙƙinsa min hazal fai'i, na ta wannan ganima
da aka je aka samu a wajen yaƙi. Fa ya aba an yi akuzau, ya ƙi ya karɓa. Falam yarza Hakimun ahadan minan nasi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta tobiya.
Hakimu bin Hizamin bai ƙara karɓar wani abu a hannun wani ɗaya daga mutane bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ji Hakimi, saboda wannan magana da manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallama wato ya faɗa masa cewa ya zamo hannun bayarwa shi ya fi koda yaushe akan ya zamo hannun karɓa. An gane? Babu man a'dahu Allahu shay'an min ghairi mas'alatin wala israfi nafsi. Babu wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wani abu, an gane, wato ba tare da ya roƙa ba,
ba kuma tare da yayi ɗage yana leƙowa akan cewa sai an ɗauka an bashi, yana nuna cewa kamar bara yake yi.
Wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum.
Allah yana yaban mu'minai cewa wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum. A cikin dukiyar mu'minai fa, a cikin dukiyoyinsu, wato wanda yake mai bara yana da rabo ma a ciki, yana da haƙƙi. Wanda ya zo ce a bashi wal mahrum, wanda haka na wanda bai ma tambaya ba, da wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba, dukkan su in sun zo sun gan shi
to za su bashi. Su mu'minai kenan, shine haqqul lisa'il wal mahrum.
حدثنا ابن بكير حدثنا الليث عن يونس عن الزهري عن سالم أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال سمعت عمر يقول، ya ce na ji Sayyidina Umar yana cewa
kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yudini al-ada,
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
ya kasance yana bani kyauta, fa aqulu, sai in ce da shi alihi man huwa afqaru ilaihi minni, ya Rasulullah, ka ba da kyautar ga wanda ya fi ni buƙatarta. Fa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuzu, ka karɓa, idza ja'aka min hadha al-mali shay'un,
idan wani abu ya zo maka daga
dukiyar nan, wa anta ghairu mushrifin,
alhali kai ba mai kana mai ɗage ba, kana mai nuna kwaɗayinka akan sai an baka wannan dukiyar, wala sa'ilin, ba kuma kana mai tambaya ba sai an baka, baka roƙa ba, to fa kuzu, ka karɓa.
An gane? Wa mala fala tutbi'u nafsaka,
amma duk abin da kai nuna ɗagenka
ka kuma roƙa, to kaka ce zaka biyar wa ranka gare shi. An gane? Babu man sa'ala nasa takassura. Babu hukuncin mutum ne yake zai tambayi mutane dan takassuran, dan
ya yawaita dukiya. Kamar yadda za gani mabaraci almajiri ne, kullum yana roƙo, amma ka bashi 1000 ka ce baka canji, sai ya ɗauko sai ya fito ma da 20,000 ko 30,000. An gane? Ya ba akan neman canjin 1,000, ma'ana yana da kuɗin da ya fi kama. An gane? To kada mutum, manzo Allah sallama yayi hani akan irin wannan, kada mutum ya ce zai riki bara ko yaushe yana yin bara dan ya tara dukiya. An gane? Akwai mutanen da Saudiya ma suke zuwa je su ta bara. An gane? Musamman waɗanda suke masu nakasa a tare da su, a wanda ake cewa suna da buƙata ta musamman. Mutum zai je zauna a Saudiya ya ta bara, ya ta bashi, yana aikowa garin su, yana gina gidaje, akwai masu gidan mai da wane ne aka kaga da wannan ai takassuran ne. Shi ko ana so mutum in zai roƙa ya zamo abin da zai ci ne yake so ba. Kaga wannan wanda ya wannan baran ba wai yayi bara ba ne ba dan abin da zai ci, ya fi ƙarfin abin da zai ci.
An gane ku? Yawwa. Hadasana wato ya ibn Bukairin hadasana Laisu an Ubaidullah bin Abi Ja'far qala sami'tu Hamzata bin Abdullah bin Umar, ya ce na ji Hamza dan Sayyidina Abdullah dan Umar, Allah tabaraka wa ta'ala ya zira shi, qala yake cewa sami'tu Abdullah bin Umar, ya ce na ji Abdullah dan Umar mahaifina kenan, Allah tabaraka wa ta'ala ya zira su, qala yake cewa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ma yazadu ar-rajul yas'alu an-nasa,
mutum baya gushewa yana roƙon mutane,
hatta yati yawmal qiyamati laysa fi wajhi muz'atul lahmi, muz'atul lahmi,
har sai ya zo ranar alkiyama alhali a fuskarsa babu yanki na nama, babu yanki na nama a fuskarsa, ma'ana ko ina a fuskarsa ƙwarangwal ƙashi ne a fuskarsa, skeletal ɗin da ke fuskarsa shine kawai, an gane, ma'ana ba wani ƙashi a fuskarsa saboda roƙo, duk ya biya saboda roƙo fuskar tasa duk ya wato ya lashe naman jikin nasa gaba ɗaya.
Wa qala yake cewa inna shamsa tadnu yawmal qiyamati,
yana faɗa cewa rana za ta riƙa matsowa kusa da kan mutum ranar gobe alkiyama, za a matso da rana kusa da mutum,
an gane, hatta ya bulugal araqu nisfal uzun,
har wato gumi sai ya zo wato gefen kunnensa
saboda tsananin zafi. A bayyana ma hum kazalika, wato rabin kunnensa, a bayyana ma hum kazalika istigasu bi adama,
yan wato mutane suna cikin wannan yanayin tsananin zafin rana, suna neman buƙata a kawo musu ɗauki, su je su nemi taimakon Annabi Adamu, su ce je wajen Allah tabaraka wa ta'ala ya nema musu ceto, an gane, ai maza maza ai musu hisabi, kowa ya san mako masa, dan wuta ya san mako masa, dan aljanna ma ya san mako
masa, Allah ya sanya mu, an gane. Summa bi Musa ya ce
a ni ba ni ba ne ma abocinta, ku tafi wajen wani, su zo wajen Annabi Musa, su je wajen Annabi Musa su ma su nemi taimako gare shi akan ya nema musu ceto a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, akan san ma matsayin su, ai musu hisabi, yan aljanna ne su ko su yan wuta ne,
an gane ko. Har abin ya zo summa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zada Abdullahi, Abdullahi ya daɗi, shine Abdullahi bin Umar, hadasani wato Abdullahi ya daɗi a ruwayarsa cewa hadasani Laisu, Laisu ya yi min hadisi, hadasani Ibn Abi Ja'far fa yashfa'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ceto a wajen manzon Allah sallallahu a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, li yuqda bainal khalqi,
dan ai hukunci a tsakanin halitta.
Fayamshi ya tafi a ta ya kuza bi halqatil babi,
manzo Allah ya ce ni tafi sai na riƙe marikar ƙofa, ƙofar aljanna.
Fa yawma izin yab'asu wallahu maqaman mahmudan,
a wannan rana Allah zai tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayi wanda yake abin yabo, shine wato a maqaman mahmuda da Allah tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan
wato matsayi wanda yake abin yabo. Yahmaduhu ahlul jam'i kulluhum,
waɗanda suke a wajen taron nan na alkiyama gaba ɗaya za su riƙa yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan shine wato muhallit shahid na tashin alkiyama, tsayuwar alkiyama da za a yi gaba ɗaya. Za a yi ta ne ba dan kuma saboda a nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda yake a wannan har dan wuta sai ya yabi manzon Allah saboda tsananin azabar da yake a cikin ta na kunkunar rana da za a matso da ita, tsananin kansa, tsakiyar kansa, kwakwalwarsa ta riƙa tafarfasa, sai ya ji shi kai a yi masa wannan hisabin ma a kai shi wutar ko zai fi dan samun dan sauƙi. An gane, duk wanda yake a filin alkiyama sai ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin dan wuta ma saboda zai yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya tashi daga tsayuwar nan azaban nan da yake jinta ta wato tsananin zafin nan na alkiyama, an kai shi wuta, ya huta, ya san cewa shi dan wuta ne yanzu.
An gane ku? Yawwa. Wa qala mu Allah yake cewa hadathana Wahaibu an Nu'man bin Rashid an Abdullah bin Mas'ud wato akhi Zuhuri ana Hamza sai ya ce sami'a Ibn Umar, ya ji Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma
anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fil mas'alati, a cikin mas'alar roƙo.
An gane? A za mu tsaya anan, Allah ya amfanar da mu akan abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. قل هو الله أحد. صلاة الفاتح. فاتحة.